Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. A ci gaba da warware ha'inci da rashin mutunci tare da ƙiyayya da kuma fassarar gatari da Asadus Sunnah yake yi wa littattafan malaman ɗariƙa, tare da kunna wasu bidiyoyi da yake yi na wasu wa'anda ba a san ko su waye ba ne ba, wa'anda ba hujja ba ne ba a ɗariƙa ba. Sheikh Yahaya Suwidi a wannan lokaci ya ci gaba da warware duk shubuhohin da Asadus Sunnah yake so ya dasa a zukatan mutane, tare da bayyana wa duniya jahilcinsa da ha'incinsa a game da ƙoƙarin da yake da shi Asadus Sunnah yake yi, wai shi sai ya ɓata 'yan ɗariƙa da ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya. Insha Allahu a yanzu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV, ku kasance tare da mu da shi Sheikh Yahaya Suwidi Alfuntawi don ci gaba da ƙara warware shi da nuna duniya jahilcinsa da ha'incinsa da yake yi a sakamakon wani karatu da shi Asadus Sunnan ya ƙara yi yau, yake nuna wasu suna kakkaɗa abubuwa suna cewa wane Allah ne, wane Allah ne, tare da dai sauran abubuwa da za a ji insha Allahu. A yi sauraro lafiya.
Shehun namu Gibrima. Kace Aliyu Harazimi. Kace Aliyu Harazimi. Kace shehun namu Abul Fati. Kace Abdullahi Mai Kano. Kace Abdullahi Mai Kano. Kace wahadatul wujudi ne muke nufi.
Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Kace wahadatul wujudi ne
muke nufi. Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Farkon nan ma Allah ne, kuma ƙarshen nan ma Allah ne.
Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Kace komai Allah ne, kuma kowa Allah ne.
Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ke faruwa. Na cikin dalilin da yasa suke ta musun ba su yadda da karkasuwar tauhidi gida uku ba: tauhidul rububiyya, al-asma'u was sifatu, da kuma tauhidu al-uluhiyya. Wanda Shehu Ibrahim Inyass ya yadda da wannan a cikin tafsirin shi. In buƙata ta kama mu kawo a wani gurin, ya yadda da cewa tauhidin samar da halitta da buƙatar ta da ɗaukar nauyin kula da ita shine tauhidin rububiyya. Wannan kaɗai bai sa ka zama musulmi, dan kafiran Makka ma ba su zama musulmi da wannan ba. Ya faɗi wannan magana. So yanzu na taɓa sawa, yanzu bari zan abin nan wannan. Ɗazu na ganin kamar jiya na ci karo da wani abu na ɗan anti a wanda suke kullum korewa cewa ba sa daga ciki, ba sa daga ciki. Ɗan anti ba sa daga ciki. Bari mu gani, Allah ya sa na yi saving ɗin shi. Na ganin Allah ya sa na yi saving ɗin shi, dan ya kamata a ce na sauke shi daga waccan wayar zuwa wannan wayan. Gashi na gani lokacin da yake gabatar da program a Isha
Kare cikin fahimtar tarika wanda ya faɗa.
Na'am,
Wani daga cikinsu da ya bugo waya, abin da yake faɗa wa ɗan anti, matsalar kawai shine dan me ya fito ya bayyana, amma ba wai dan aƙidar ba haka take. Kuma zan ɗauko wani cikin tafsirin Shehu Ibrahim karanta cewa daga cikin fitina shine wali ya kai wani matsayi ya fito ya bayyana wa mutane wannan matsayi. So da ka bayyanawar ita ce matsala, ba wai aƙidar ba ce matsala a gurinsu. Amma ina so mutane su saurari wannan tattaunawa su ji abin da ya faru lokacin da ya zo Isha FM yake gabatar da program.
Kwala. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, muna jin sunanka da
Na malam, barkanku da ƙoƙari. Suna na Ridwan Holma.
To, Malam Ridwan Walma, muna jin ka.
Sai dai muna maka barka da ƙoƙari.
Barka dai. Ma Ridwan, ka dawo?
Yawwa. Na'am, shi.
A Mal Muhammad, wato karatun gaba ɗayanta akan ilimin hakika ne, ko ilmul hakika ko ilmul batin, shine gaba ɗaya karatun, ko ba haka bane?
Haka.
Wadda Shehu Dan Anti ya yi bayani, yawa, Shehu Dan Anti ya yi bayani menene ma'anan hakika a wurinsa.
Na'am.
96% ko 95 to 96% na abun da ya fahimta na shine ma'anan ilmul haƙiƙati iri ɗaya ne da fahimta na, irin ɗaya ne da fahimtan ɗarikan Shehu Tijjani da failan Shehu Ibrahim.
To, shi sauran 40 na fa ko 34 na?
Eh, bai fi 4% ko 5% ba ne kawai a cikin 100 inda ya saba, wadda muke da saɓani kaɗan. Shi kuma ba saɓani ba ne na wadda a ko misali za a abun nan za mu ce ko mun cire shi a ɗarikan, ko fahimtar shi ne, kuma shi ya ce Allah ne ya sanar da shi, don haka mu ba mu da ja. In aka je lahira Allah zai masa hukunci, in ƙarya yawa Allah, in gaskiya yawa Allah, mu ba mu da ja a cikin wannan.
Amma ba Ba fahimtar shi shi kadai ba, domin ya gwada mana kamar wannan na kare cikin tarika, wannan na kare cikin fahimtar tarika.
Abu na ɗaya. Na'am, Malam Muhammad.
Wanda ya fana wanda ya fana
Na'am, ina so a gurguje. Na'am.
Na'am.
Na'am. Za mu yi magana ne, za mu tabbatar wa shi Mala Attanshawi da sauran wayanda suke musa ilimin hakika din, yanzu za mu tabbatar kuma mu kalubalanci duk wanda yake babu ilimin hakika ya zo mu tattauna. A cikin Jawahirul Rasail na Shehu Ibrahim Inyas, juzi'i na 1, shafi na 43. Cewa yace wa iyyakum wa ishfa'a sirri, yace ina umurtanku da ku ɓoye sirri li ghairi ahlihi, ga wanda ba ahalinta ba. Fal wajibu, abun da yake wajibi, katmul asrari, ɓoye sirruka, wa izharu shari'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ku bayyana shari'an Annabi Muhammad. La yatimmu sirra illa kulli zi siqatin, fa sirra inda hiyarin nasi maktumun. Shehu yace ba kowa ke iya ɓoye sirri ba, saboda shi sirri gun zaɓaɓɓun mutane abun ɓoyewa ne. Abun da yasa na fara da wannan shine, muƙaddara abun da Shehu Dan Anti yake faɗa gaskiya ne, to kaga a nan ka kaddara ya saba umarnin Shehu Ibrahim kenan, kaga yana shigar da mutane ruɗu. Shehu Ibrahim ya ce zaɓaɓɓun mutane sirri abun a ce komai Allah ne, dan Allah wannan bare rikita hankali mutane ba, to me ake bautawa? Sai ya ce ai muƙamin ya wuce bauta, in ka kai ya tsaya in karasa, in ka kai makamin fana'i to ka wuce maganan bauta. To dukka bayin kullu, dukka halittunsu bayin Allah ne, masu yin bauta ne. Wannan maganan in ka kai wannan mukamin, abinda shi Ibrahim yake so da kai Mala Dan Anti shine ba ka fito ka bayyana ka kai ba, ka ɓoye shi, Allah ne ya san mukamin da kake ciki. Abu na farko ke.
Hamza Dogo yana
Kun ji abin da yake faɗa, ya kawo maganan ɓoye sirri. Saboda laifin su Ɗan Anti sun fito sun bayyana sirrin da shi Shehu Ibrahim ya ce a ɓoye. Shi in an ce sun saba wa Shehu Ibrahim, sai mu ce eh, sun yadda, dan ya ce a ɓoye suka bayyana. Amma ba wai dan wannan aƙidar ta kowa Allah ba ita bace aƙidar Inyas. Na yi rantsuwa da Allah ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Na ce na rantse da Allah, haƙiƙar su Ɗan Anti ita ce haƙiƙar su Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani. To da ya zo nan a cikin Suratul Ra'adi, a mujalladi na 3 fi Riyadut Tafsir, a shafi na 230 daidai, ƙarƙashin falillahi al-makru jami'a, da ya gama sai yake cewa Annabi ya ce alfitnatu na'imatul la'anallahu man aiqazaha, fitina a kwance take, Allah ya tsine mu wanda ya tayar da ita. Sai yake cewa kullu man yuhariku fitnatan fil alami, duk wanda zai motsar da wata fitina a cikin talikai, sai ya ce fa huwa mal'unun, wannan mutumin tsinanne ne, ala lisanin nabi sallallahu alaihi wasallama, a harshen manzan Allah. Sai ya ce wa min alfitnati, na daga cikin fitina, in ji Shehu Ibrahim Inyas, an yi haddisa waliyu, wali ya zo yana ba mutane labari ma ya arifuhu, abin da ya sani, min al-asrar rabbaniya, na asiran Allah, lil awami, ga magaran mutane, al mahajubi, na waɗanda suke mahajubai. Saboda haka dama in ma dai ɗan ɗariƙa ne kai, in baka yi tarbiyatul azkar ba to kai mahajubi ne, haka suke faɗa. Fa yukaddibunahu, sai su ƙaryata shi, wa yunkirunahu, sai su yi masa inkari, ko kuma kai ba ɗan ɗariƙa bane sai su ce maka munkiri. Sai ya ce fa yaqauna fil halaki, sai su faɗa cikin halaka. Sai ya ce wa huwa sababu fi zalika, to shi wanda zai zo ya bayyana sirrin abin da bai kamata ya bayyana ba, to shine sababi na samuwar fitina, amma ba wai dan wa'annan asiran ba babu su.
Yadda ya waccan maganar da shi ya karanto cikin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatami Abul Abbas, ga kuma maganar nan cikin tafsirin shi, ya ce na daga cikin fitina shine wali ya zo ya bayyana abin da bai kamata ya bayyana wa mutane ba, gama garin mutane waɗanda suke mahajubai ne.
To alhamdulillah, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci, kuma ya kamata dukkan wanda zai kalle shi to ya kalle shi da idon basira, ko da kuwa a wani ɓangare yake. Kamar yadda farko ya fara da sa wannan bidiyon na masu kiran sunan shehannai suna allantarwa, to da su masu allantarwan da masu goyon bayan allantarwar da waɗanda suka sa a allantar ɗin da waɗanda suka ji daɗi saboda an allantar ɗin, dukkansu kafirai ne, dukkansu kafirai ne. Ba wani cece kuci, ba kuma wanda ya saya kautar da wannan. Duk da cewa ba kan wannan nake so in yi karatu ba, kan abubuwan da ya jawo na cikin Fi Riyadi Tafsir da kuma waccan qadiyan ta su ɗan anti, a kanta nake so in yi magana. To amma dai shimfiɗa ce wannan. Lallai wannan allantarwan babu shi a cikin ɗariƙar Tijaniya, babu shi a cikin faidan Maulana Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu. Bal ana amfani da watan gama garin mutane waɗanda suke wawaye ne, sakarkaru, in sun yi abu a zuwa sa wannan abin a hukunta sauran 'yan ɗariƙa, 'yan faida da shi gaba ɗaya. A yau da ce malamai ne, ɗaya daga cikin malamanmu ko kuma mu ɗaliban ilimi ne muka fito muka yi wannan, to sai a kafa hujja da shi. Amma malaman ba su yi ba, mu ma ɗaliban ilimin ba mu ba, balle muna cewa ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. To sai wasu can sakar karo, ka dube su, kowannensu kamar 'yan shaye-shaye da 'yan iskan gari ga suna, amma saboda sun yi abu a zuwa kafa hujja da shi. Kaga kai ba ma ilimi kake kai ba kenan, ba ilimi kake kai ba. In har ilimi kake kai, to ba za ka kula wancan ba, bari za ka sai wani malami ya yi ko wani wanda ya isa ya yi, sannan ka ɗauko ka kafa hujja da shi. Amma ba wasu sakarkarun mutane 'yan shaye-shaye kafirai sun zo sun yi wani abu, ƙila kwangila ka ba su an sallame su, ko kuma ma da kai aka haɗa baki aka yi bidiyon ko wani abu makamancin haka, zo ka ɗauka ka sa mana ba. Wannan ya nuna cewa ka sauka da kan layin ilimi, ka koma wani layi daban na tashanci, na dama ana aka fi ƙwarewa. To dukkan wanda ya wannan yake kan wannan layin kafiri ne, walau cikin ɗariƙa yake ko ba ma cikin ɗariƙa yake ba. Inda za ka allantar da wani, ka zama kafiri. Wannan a gurinmu abu ne wanda yake tabbatacce, ba ma kokonto. Don haka waɗannan mutanen da aka sa bidiyon su kafirai ne, ba kuma wanda ya sai kare. Yawwa, na faɗi cewa ba kan wannan nake so in yi ba. Sannan kafin in shiga kai tsaye, akwai maganar da na cewa Shehu Ibrahim ya yarda da cewa ya yarda da kasa tauhidi gida uku: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma was sifat. To wannan tauhidul uluhiyyati da tauhidul rububiyyati da tauhidul asma'i was sifati, ai an san wanda ya shi, Muhammad dan Abdul Wahhab ne, kuma duniyar wahabiyancin ma ba su goya mishi baya akan haka ba, balle kuma Shehu Ibrahim. Kuma ƙarya ne, Shehu Ibrahim bai goyi baya ba, bal Shehu Ibrahim ma yayi raddi, yayi martani akan wannan raba tauhidin da aka yi. Amma shi ya ce wa Shehu Ibrahim ya yarda, to ƙarya ne. Ya ce zai kawo a wani karatun, na so a ce ya kawo a wannan, to amma da yake babu shi yasa. Amma in akwai, ko a wani karatu ne, muna jira ya kawo inda Shehu Ibrahim ya yarda. Da haka zan shiga cikin bidiyon. Kamar yadda na faɗi, abu ne mai muhimmanci, kuma dukkan wanda zai saurara ko zai kalla to ya tsaya ya sa fahimta a cikin wannan bidiyon. Na farko, akwai kiran waya da aka yi wanda ya kunna bidiyon su waɗannan 'yan iskan su 'yan anti. Zan faɗi wannan, duk ma wanda zai zage ni ko ya aibanta na akan wannan, ya daɗe bai ba. Amma waɗannan su ɗan antin kafirai ne, kafirai ne. Na faɗi na ƙara, wallahi kafirai ne. Duk abin da mutum zai faɗi ya daɗe bai faɗi ba, amma kafirai ne. Akwai wanda ya kiran waya a bidiyon da ya kunna ko kuma odiyon da ya kunna. Na farko Ridwan sunan shi. To ya kamata mutane su fahimci wani abu. Ai na kunna bidiyon ne.
An kira ya ci ya gabatar da sunan shi Ridwan, kuma daga baya shi yake ce mishi, dan antin yake tambayar shi, "Ridwan, ka dawo ne?" Kaga dama suna da alaka, kaga irin fahimtar su ɗaya, ana so a wawantar ma mutane da hankali ne. Har yake kawo watan maganar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin Jawahirur Rasail, littafin Shehu Ibrahim din radiyallahu ta'ala anhu, wanda Shehu Ibrahim yake cewa wa iyyakum, sai ya ce wai wa ishfa'u sirri ko wa ishfa'a sirri. Ya nuna cewa wannan karatun da yake so ya kawo a cikin Jawahirur Rasail, ma'ana an cusa mishi shi ne, an cusa mishi saboda ya daba kusakurai gurin jawo karatun. Ya nuna ba wai malami ne ba, a wani kaman abu ne a cikin tsari, an tsara shi. A fahimta da kyau, kuma a kalli bidiyon na baya wanda na sa nashi, a fahimta da kyau duk abubuwan da zan faɗi. A koma, in mutum bai ankara ba to ya koma ga bidiyon, zai fahimci abubuwan da zan faɗi yanzu insha Allah. Ya ce wa iyyakum wa ishfa as-sirri, maimakon wa ifsha as-sirri, wai wa ishfa as-sirri. Shi Ibrahim ya ce ka shaidun ku da watan yada sirri. To ba ma kuskuren da ya din ba ne ni ainihin abin da ke so, a wa ishfa as-sirri din ba shine manufata ba. Wa ifsha as-sirrin da shi Ibrahim shi ya ce, ba nashi wa ishfa as-sirrin ba. Shi Ibrahim ya ce ka shaidun ku da yada sirri. Ma ma'ana wa ifsha as-sirri da shi Ibrahim yake cewa, idan a matsayinka na waliyin Allah subhanahu wata'ala ka riski wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya baka wanda iyakai ne, wanda ya saba da hankulan mutane, hankulan mutane ba za su iya ɗauka ba, to kar ka yaɗa wannan abu, kar ka yaɗa wannan abin. Ba maganar ilmul haqiqa ba ne akai a nan gurin da har wannan shashashen mai kiran waya yake cewa wai duk wanda zai zo ya zauna da shi kan ilmul haqiqa yana jira ya zo ya zauna. Wannan waye zai bata lokacin shi akan wannan? Shi Ibrahim yana magana sirrin da ke tsakanin Allah da bawansa, waliyinsa wanda ya bashi. Kamar shi yadda shi Ibrahim yake cewa inni laqtumu sirran la yubahu li ghayriya da sauran abubuwa waɗanda ba zai faɗi ba. To ka ɓoye, kar ka bayyana. In ka bayyana aka zo aka ƙaryata ko aka yi zagi, kai ka jawo. Wannan kenan. Sannan sai yake cewa, sai ya ci gaba da kamar yadda shi Ibrahim ya kawo wa iyyakum wa ifsha as-sirri li ghairi ahlihi, ka shaidun ku da bayyanar da sirri ga waɗanda ba ma'abota wannan sirrin ba, waɗanda ba za su iya gane wannan sirrin da kuke karantarwa ba. Fal wajib katmul asrar. Shi Ibrahim ce abin da yake wajibi, abin da yafi tabbata ya zama dole shine to a ɓoye wannan sirrin kawai, ka bar shi tsakaninka da Allah da ya baka wannan sirrin kawai, amma kar ka zo ka bayyana. Wa izharu shari'ati nabi, wa izharu shari'ati nabi, kamar yadda mai jan ya karanta. Kaga wannan ma ya nuna cewa a ko dai an karantar da shi ya ɓata, ko kuma dama ƙila haka aka karantar da shi. Ya za a ce wa izharu shari'atin nabi? Kaga waɗannan kusakuran kawai sun isa su tabbatar da cewa kawai kamar shirin fim ne aka yi. Inda zaka ga an zo an shirya fim, an samu wani wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, ana so wai ya ja aya, sai a zo a same shi wannan aya a cikin takaddun abubuwan da ake so ya yi. In ya je ya karanta, sai ya zo ya dambara, ya caccakuɗa aya, ya karanta ba daidai ba. To haka shi ma aka yi. Wa izharu shari'atin nabi, shi Ibrahim ya ce wa izharu shari'atin nabi, da kuma bayyanar da watan shari'an Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da yake na watan amawan mutane ne, kowa da kowa yana akan shi, shi zaka bayyanar, ba wannan sirrin da kai kadai aka keɓanta da shi ba. Dama shari'a ai kowane musulmi akan ta yake, to ita zaka bayyana, amma wannan sirrin ku to ka ɓoye shi. Shi Ibrahim ba yana magana akan cewa wai allantar da wani ko cewa komai Allah ne. Wannan kafirci ne, kuma babu shi a tafiyan Shehu Ahmadu Tijani, babu shi a tafiyan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A ba sai na ci gaba ba, sai na ci gaba, bari in tsaya nan gurin a cikin wannan karatun har dai zuwa ƙarshen inda ya ja ya ta cakuɗa karatun, wanda yana jan abubuwan da Shehu Ibrahim ke faɗi ba daidai ba, wanda da kaji ka san dama Dama tsari ne. To shi Ibrahim ba yana nufin allantarwa ba, wanda shi Ibrahim ya rayu yana yaɗa addinin Musulunci kuma a bisa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ya jawo a wani karatu a cikin littafin shi Ibrahim radiyallahu anhu fi riyadi tafsir, a cikin suratul Ra'di, wanda ya fi riyadi tafsir ɗin nan hannuna, zan karanta in maimaita abin da ya ja, sannan kuma har kuskuren ma da yi duk zan faɗi, domin dama ƙa'ida ne wannan mutumin in dai zai ja baki wallahi sai ya ɓata. In dai ga baki kirikiri a rubuce, musamman ma inda ba wasali, zai ja littafin da ba wasali, to kaga ca kuɗi ɗaya ne, kaga abu kala kala. Abinda shi Ibrahim yake cewa, kamar yadda ya karanta, alfitnatu na'ima, fitina barci take, tana barci ne. La'anallahu man aiqazaha, Allah subhanahu wata'ala ya tsine ma ya la'anci wanda yake tada ta. Kullu man yuharriku fitnatan, dukkan wanda yake motsar da yake yamutsa fitina, mana yake tada ta yana yaɗa tsakanin al'umma, sai ce kullu man yuhariku, kuma yuharriku ne ba yuhariku ba. Yawwa, mun gyara maka kyauta, kuma da fatan zaka amshi gyaran. Yana yaɗa wannan fitina, yana motsa ta fil alam, a sassa na duniya, fa huwa mal'unun, to wannan mutumin tsinanne ne. Ala lisanin nabi sallallahu alaihi wasallam, tsinanne ne shi wace ba akan harshe na ba, ba ni na tsine mishi ba, tsinanne ne akan harshen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi ne ya tsine mishi. Wa min alfitna, Shehu ya ce yana daga fitina, ma'ana yana daga yaɗa fitina ko tada fitina ko kuma motsa ta, an yuhadditha alwaliyu ma ya'rifuhu min al-asrar, shine watan waliyi ya riƙa ba da labarin abin da ya sani. To a nan ƙarƙashin nan gurin, shi sa ce bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Ƙarƙashin waccan wayar da aka kira aka ce wane ka dawo, akwai aya guda ɗaya wanda nake so kowa ya lura da ita, da wanda ya kira wayan da ɗan antin, ba wai ya kira ne yana musantawa ba, ya kira ne dama suna tare da shi ɗan anti, wai ana Shehu ɗan anti, kafiri ɗan anti ne. Na faɗi wannan, na ce kowa ya zai zage ni akan wannan, wallahi ya zage ni, amma waɗannan mutanen kafirai ne, kafirai ne, kafirai ne, abin da za a ce a ce. Saboda abin da yasa akwai da yawa daga cikinmu na 'yan ɗariƙa ba wani ɓoye-ɓoye suna goyon bayansu. To wallahi azim, in dai kana goyon bayansu, wallahi Shehu Tijjani bai buƙatar ka cikin ɗariƙar shi, Shehu Ibrahim baya buƙatar ka a cikin faidan shi. Muna tare da su yanzu da ka fito ka ce kafirai ne, za a yi maka ca, 'yan ɗariƙan naka za su yi maka ca. To muna faɗi, ko in ce ina faɗi a karan kaina da babban murya cewa duk wanda yake tare da su yake goyon bayan abin da suke, wallahi al'azim kafiri ne, wallahi al'azim kafiri ne, kafiri ne kowaye. Ban cire mutum ɗaya, kowaye, ko da ni ne ina goyon bayan su, ni kafiri ne. Balle wal iyadu billahi, inda suka yi daban, inda na yi daban. Ni na tsaya kan doron a karantar wa Shehu Ibrahim na gaskiya, ba wanda ake kakaba mishi cewa ya karantar ba. To akwai abin lura can gurin rage kawo wannan maganar ta Shehu Ibrahim a cikin Jawahirul Rasail da sauran abubuwa don a wawantar da hankulan mutane. An ɗauki mutane kamar dabbobi. To tare suke, komai ɗaya ne, ba wani bambanci da wanda ya kira wayan da shi kafiri ɗan antin, ba su da bambanci. Sannan Shehu Ibrahim ya ci gaba da cewa yawa, to a nan gurin akwai abin lura, amma bari in karasa maganar ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. An yuhadditha al-waliyu ma ya'rifuhu min al-asrar, waliyi ya riƙa ba da labarin abin da ya sani na asrarai. Idan da ana maganan wani abu ne ilmul haqiqa, amma wancan akwai ilmul haqiqati fa, ba wai ina musanta shi ba ne ba, amma ba wancan na allantar da cewa kowa Allah ne ba. Wannan ƙarya ne, babu shi a tafiyan shi Ibrahim, babu shi a tafiyan ɗarikan Shehu Tijjani. To me yasa shi Ibrahim ya ce An yuhadditha al-waliyu, kuma ya ce ma ya'rifuhu min al-asrar, abinda ya sani, ba wai abinda yake a cikin ɗariƙa ko abinda yake a cikin faida ba. Kaga kowane wali da irin abinda Allah zai sanar da shi na sirri wanda iya shi Allah ya sanar. Kaga wannan yayi sai ya tabbatar da cewa ba shi Ibrahim yana magana akan wani abu shi allantar da kowa ba ne ba. Dan Allah a sa fahimta kuma a cire son zuciya. An yuhadditha al-waliyu ma ya'rifuhu min al-asrar, ba wai ya ce an yuhadditha al-waliyu ma fi tariqati min al-asrar ba. To ko da an ce ma fi tariqati, ai an ce min al-asrar ko, to bai zama wancan ba. To balle kuma ba a ce ma ya'rifuhu, abinda ya sani ko ma menene wanda Allah ya sanar da shi tsakanin shi da Allah, Allah ya bashi. To kaga wannan kawai ya isa ya nuna cewa ƙarya ake ma Shehu Ibrahim, ba abinda Shehu Ibrahim yake nufi ba kenan. An yuhadditha al-waliyu ma ya'rifuhu min al-asrar, min al-asrar ar-rabbaniyya. Kaga shi na daga asirai na Ubangiji. Kaga ya ƙara tabbatar maka da cewa asiran da suke tsakanin Allah da bawa, al-asrarur rabbaniyya ɗin nan, to ma ya'rifuhu min al-asrarir rabbaniyati. To in bawa, in wali ya san irin waɗannan abubuwan, domin shi Allah in zai baka abu, shi duk girman abu to shi a gurin shi kankani ne. Amma in Allah ya baka wani ɗan ƙanƙanin abu daga cikin abubuwa, to da ka zo ka bayyana, mu kuma sai mu ji shi gingiran mu, abin ya mana girma har kwakwalen mu ba sa iya ɗauka. An gane ko? To irin wannan ne shine al-asrarur rabbaniyya, sirrin da yake daga bawa, daga kai bawa, watan waliyin sai Allah. To kar ka zo ka bayyana. To bayyanawa yana daga cikin fitina, domin Allah ya baka wani abu wanda ya zarce hankulan mutane, ka zo ka bayyana. Yanzu ba gashi ba, wannan abin da ake mashi Ibrahim ƙarya ma ya zo ya sa fitina tsakanin al'umma, har wasu sun hau sun zauna. Yanzu ɗan can su ɗan antin ba kan irin wannan layin suka hau suka zauna ba, kuma bayan ƙarya ake mashi. To ina ga abin gaskiya ga zuwa ka faɗi, ka gaya mu na ƙarya ne, sun zo sun hau sun zauna har suna cika duniya da cewa ai wannan shine karantar wani Ibrahim. Ga duk wannan fa kafiran banza, kafiran wofi. To ina ga abin gaskiya ne tsakanin wali da bawa, wata tsakanin wali da Allah, Allah ya sanar da shi wani sirri na rabbaniyar kuma ya zo ya bayyana. Kaga ƙila mafi yawa sai kaga an bi shi. Ai yanzu abinda zaka duba shine ko cewa kai Allah ne, kai karan kanka, ma'ana ba wai koma ma Allah, kai kaɗai ne Allah da za a bauta ma, sai ka samu an bi ka, musamman in kana da kuɗi. Amma sai a ɗauko wani abun ahammawan mutane, ba malamai ba, ba ɗaliban ilimi ba, su taɓa zuwa makaranta ba, 'yan shaye-shaye, 'yan sara suka, 'yan komai, wai da shi za a zo a kafa hujja. A ina ka taɓa yin wannan a duniyar ilimi? A ina ne? To ya ce a riƙa ba da wannan labarin lil'awami, ga watan gama garin mutane, almahjubin, waɗanda aka sanya musu hijabi, su ba waliye ba ne balle a yayi musu gane cewa to wannan abin dama haka yake, gaskiya ne aka faɗi, domin nema Allah ya sanar da ni irin wannan sirrin. Amma in tsakanin waliyi da waliyi ne, Allah ya baka, Allah ya bani, to sai a yi hira, a yi ta hira cikin wa'annan abubuwan, dama ka sani, na sani, Allah ya sanar da kai, Allah ya sanar da ni. Amma al'awam, gama garin mutane, al-mahjubin, waɗanda aka sanya mai hijabi, ba su iya gane wannan abu ba domin matsayinsu bai kai ba. Dan Allah, dan annabi, a ƙarƙashin wannan, idan har Shehu Ibrahim yana nufin allantarwa ne, to in dai allantarwa ne, to ai 'yan ɗariƙan ma awam ne, dukkan 'yan ɗariƙa awam ne, domin ai ba dukkan su ne waliyai ba. To ai za a je a gaya musu ne domin awam ne. To amma da yake ba awam ɗin ake nufi ba, ba wancan abin ake nufi ba, sai aka ce a'a, a cikin yan ɗariƙan ma sai wanda yake waliyi, ahalin abin ne, to shi ne za a je a gaya ma wannan abin, ba wai dukkan yan ɗariƙa. To kenan sai a baka Gama ga watan keɓantattu ne za a riƙa ce ma kowa Allah ne, amma ko kuma sauran ɗariƙa an ɓoye muku. To wace irin aƙida ce wannan? Aƙidan ta zama watan wata irin aƙida kenan ta daban. To duk waɗannan abubuwan lura ne fa jama'a, ‘yan uwa, duk waɗannan abubuwan lura ne. Fa yukazzibunahu, domin aka je aka farya a gama garin mutane, to za su karyata shi, za su ce haka wannan karya ne, ai hankali ma ba zai ɗauki wannan ba. Wa yunkirunahu, kuma su riƙa yi mishi inkari. Fa yaqa'una fil halak, kuma sai ya zamto in suka ƙaryata ɗin, in suka yi mishi musu, to za su faɗa cikin halaka, domin sun ƙaryata abin da Allah ne ya bashi. Allah ne ya bashi abu, kuma sun zo sun ƙaryata. Na ga duk wanda ya ƙaryata kamar ya ƙaryata Allah ne, duk wanda ya ƙaryata Allah ya faɗa halaka. To kuma wata huwa sababu fi dhalik, to wannan halakan da suka yi shi ya ja, domin shi ya sa su suka faɗa. Wannan fi riyadu tafsir kenan, kamar yadda ya ɗauka ya ja ya fassara. Gashi fi riyadu tafsir na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin suratul Ra'd, ƙarshen sura. Don haka ‘yan uwa, mutanen nan ba zaman lafiya suke so ba. Mutanen nan ba sa son zaman lafiya kwata-kwata. Buƙatar su shine a halakar da al'umma, a kautar da al'umma daga kan layin da suke na bautan Allah, a kawo musu wasu shubuhohi da za su sa wannan alamun dai na tashin alkiyama dai sun bayyana. Da haka wannan shine ɗan takaitaccen amsa da kuma martani da zan bashi. Kuma mu ɗan koma baya kafin in datse wannan bidiyon kaɗan. Wannan kiran wayan da aka yi, jama'a su ƙara lura da wanda ya kira wayan da wanda aka kira wayan, shi ɗan antin kenan da ake suke ce ma Shehu ɗan anti, to dukkan su layin su ɗaya. Za a nuna mutane kamar wancan ya kira ne ya musanta ko ya mishi nasiha ko ya nuna mishi ai abubuwan da yake yi ba daidai ba ne ba, wai a ɓoye. Kai ƙarya ne. Duk wani abu da aka ce kai ko malamin kai ne, in faɗi muku gaskiyar lamari, ko malamin zawuyan ka ne, in ka ga ya zo ya ce maka ai wa'innan abubuwan da ake faɗi akwai su na allantarwa, amma dai ba a ce a bayyana ba, wallahi ka kauce ka bashi guri. Ka kauce ka bashi guri. Kowane shi, komin girman shi, komin da ake girmama shi, wallahi ka kauce ka bashi guri. Da ya zo ya ce maka ai allantar wannan a ce wani Allah ne, to dan wancan layin ne, yana so ya mashi Ibrahim ƙarya, ya mashi Ibrahim ƙazafi. Ka kauce ka bashi guri in kana son kanka da arziki. Kowaye, kowane shehi ne a cikin ɗariƙa, walau malaminka na karatu da kake yi, walau shehin zawuyanka, walau wani yayanka, walau kowaye, inda ya zo yana gaya maka cewa akwai wa'innan abubuwan amma ba a ce a bayyana ba, to ƙarya yake, kafiri ne. Ka kauce ka bashi guri. Ba mabiyin Shehu Ibrahim ba ne ba, ba mabiyin Shehu Ahmad Tijjani ba, kai bal ba mabiyin addinin musulunci ba ne gaba ɗaya, kawai an sa riga ne. Haka wannan shine a ɗan takaitaccen abin da zan iya faɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi, Sheikh Yahaya Suyuɗi Alfuntuwi kenan aka saurara a yayin da yake ƙara ci gaba da warware ha'inci da jahilcin Asadus Sunnah tare da tona masa asiri da nuna cewa bai san komai ba a ilimi, a yayin da yake ya Asadus Sunnah yake ci alwashin sai ya yake ci gaba da cin alwashin shi sai ya ɓata 'yan ɗariƙa da ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya. An ji yacca Sheikh Yahaya Suyuɗi Alfuntuwi ya fito ya warware shi, ya bayyana gaskiyar lamari sakamakon fassarar gatari da shi Asadus Sunnah yake yi wa littattafan ɗariƙa, tare da danna wasu bidiyoyi da yake yi wanda wannan bidiyoyin kowa ya sani ba su ne hujja ba, tunda ba a ji wannan abun a bakin ainihin malaman ɗariƙar Tijjaniya wa'anda kowa ya san su sanannu ne, hujja ne a ɗariƙar Tijjaniya ba. Allah ya sa Asadus Sunnah ya gane ya daina yin wannan abu. Jahilcinsa da ha'incinsa da yana ci gaba da bayyana a idon duniya. Mutane suna ta gane waye shi, amma shi har yanzu bai gane ba. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa Ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.